Kai, Allah za ya bai iya ba. Ka ji ban alamun ya sha.
Mai gida, Allah ya tsare hanya. Allah ya bada abin da aka je.
Amin summa amin.
Allah ya kiyaye ka dawo
Amin amin amin.
Mai gida.
Irin addu'ar da ake so yaya. Ni ba ban san ga ana ta ɗan rangwaɗe rangwaɗen nan. Amma dai lafiya ba dai wani matsala ko?
Ba shi ba ne, mai gida.
To menene?
Mai gida, kuɗin cefane ne da za ka.
Yanzu ina sauri ne, wato ina so zan je, muna da taro kuma muna da mitin akan ɓangaren maganar Lawan Yahaya Gumau da Isa Kufai.
Yawwa, ni ka ma tuna min, na manta.
To.
Ɗazu Woman Leader ta kawo wani tallafi na abinci wanda ake ba wa marasa ƙarfi.
Eh.
An kawo mana tallafi.
Alhamdulillah. Wato su fa bayan Allah nan na fuskanci babu bambancin ƙabila ko bambancin yare ko bambancin fati ko bambancin addini. Kowa nasu ne.
Haka yake.
Suna ba wa mai ƙarfi mara ƙarfi, su ba wa mara ƙarfi, su tallafi mara lafiya da sauransu. To kar ai musu butulci.
Haka yake. Haka Woman Leader ta gaya mun.
Domin sayan nagari mai da kuɗi gida, naka sai naka.
Gaskiya ne, mai gida.
Ya kamata in dai zaka je zaɓe da ka ga mai kwandon daɗi, abincin 'yan aljanna ne, kai ƙoƙari ka dangwala ma Lawan Yahaya Gumau da Isa Kufai, domin su ne mafita a ƙaramar hukumar Toro da ma jihar Bauchi baki ɗaya.
Insha Allah.
Eh, a yi ƙoƙari insha Allah. Kuma ladan wannan albishir ɗin da kika yi na woman leader, na ƙara miki ₦50. Insha Allah idan na je zan isar da saƙon godiyarki zuwa wajen shi Isa Kufai, in ci to kina godiya, woman leader ta shigo ta ga saƙon sa da shi da Lawan na taimakawa al'umma. Kuma za a kawo miki abincin 'yan aljanna da kin je dangwala za ki ga NNPP mai alamar kwandon kayan daɗi. A yi ƙoƙari insha Allah. Kuma ladan wannan albishir ɗin da kika yi na woman leader, na ƙara miki ₦50. Eh, insha Allah. Ke dai ki ci gaba da addu'a.
Ina nan ina maka addu'a, Allah ya
Eh, bari in je same su saboda mu tattauna.
Ba ruwan shi da bambancin fati ko yare ko ƙabila, Lawan Yahaya ko da Isa Kufai.
Ci gaba da addu'a. Eh, kar banda mutunci a dage a zaɓi mai kayan kwandon.
Wane mu ina mutunci ga wani wanda ya mana wannan halacci. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kawo mana wannan sauƙi na su Lawan Yahaya Gumau da Isa Kufai.
Jam'iyyar